إن أخذه أليم شديد. وما يؤخره إلا لأجل معدود. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه، فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك، إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك، إن ربك فعال لما يريد. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل، وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم، إنه بما يعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا، إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله.
الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، وإذا قضى أن لا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na 10 ga watan Ramadan, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, a inda ila miladiya yau muna 20 ga watan 3 na wannan shekara 2024, a wannan gari mai albarka, garin Shika, a babban masallacin Juma'a inda muke tafsiri a wannan watan. Jiya mun kai aya ta 22, inda Ubangiji Ta'ala ya alkawarta arziki da zai ba bayi. Arzikin nan kuma zai sauko da shi ne ta kai tsaye ba tare da ainihin wasu ba. Ubangiji Ta'ala ce: wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Lallai Ubangiji Ta'ala ce a sama akwai arzikin, a nan ne kuma akwai abin duk da aka yi muku alkawari, ta hanyar nan ne zai sauka. Wannan ayan a ƙoƙarin bayanin ta ne nan lokaci ma, wanda tana dangantaka da ayar da take gaba da ita ta 23. Za mu haɗa su su biyu mu ƙara jin bayanai da malamai suka yi a kansu. Fata na Ubangiji Ta'ala ya fahimtar da mu littafin shi daidai yadda yake so, ya ba mu ikon aikata abin da yake so a aikata, inda yake so a hannu. Ubangiji Ta'ala ya ba mu hani a kan haka. Akramakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
A jiya mun fara jin kissan wannan mutumin daga ya zo daga Asma'i, ya tafi wajen babban malamin musulunci, ya karanta mai wannan aya: wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. A sama ne arzikin ku yake da abin da aka yi muku alkawari. Wannan mutumin ya kaɗo taguwarsa ya je, fa naharaha wa qata'a min jildiha, ya rarraba namanta bai rage komai ba. Sannan kuma ya tafi ya koma, wa adbara ila biladi, ya tafi zuwa ga karkaransu. Summa amada ila sayfi wa qausihi fa kasarahuma wa wada'ahuma tahta ar-rijli. Ya je ya ɗauki baka da kwarin shi da takobin shi, ya ainihin sargafa su, ya tafi. Wa walla nahwal badiya wa huwa yaqul. Mutumin nan ya juya baya yana komawa karkaransu yana maimaita wannan aya: wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Yana ta maimaita wannan ayan akan hanya. Fa maqattu nafsi wallaituha thumma hajjtu ma'a Rashid. Yace wata rana shi sarki Rashid sai ya tafi aikin haji. Fa bainama ana aqufu id ana bi sautin raqiq faltafatu fa idha ana bi arabiyyin wa huwa nahilun musfarrun, fa sallama alayhi wa akhadha min yadihi wa qala: utlu alayhi kalam ar-rahman. Ya waiga a lokacin da yake tsawafi, sai ya ga kyakkyawan mutum sun so kama da wannan mutumin karkara, mutumin ƙauye. Ya gan shi launin jikin shi ya ƙara ƙayatuwa, kayan da yake sanye da su kaya ne masu kyau. Ya ce, ya aka yi? Ya ce, wannan ayan na je ne aiki da ita a karkararmu, Ubangiji Ta'ala ya azurta ni.
Yanzu ina so ka karanta mun wata magana ta Ar-Rahman, Allah kenan. Wa ajlasani, sai ya zaunar da shi, min wara'il maqam, a gaban maqam Ibrahim. Fa qara'ahu, sai ya ƙara rera mai suratul Dhariyat, hatta wasalat ila qawlihi ta'ala, har da ya kai wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. A wannan ayan Allah ya ce fa wa rabbis sama, ina rantse maka da ubangijin sammai, wal ardi, da ubangijin ƙasai, innahu la haqqun, wannan arzikin da Allah zai sauko muku da shi lallai gaskiya ne, mithla ma annakum tantiqun, irin yadda kuka tabbatar kuna magana da ƙwayayen sauti, to haka Allah ya tabbatar zai sauko muku da arziki. Fasaha al-arabi, wannan mutumin karkaran he kuwaye ihu, wa qala, ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, man alladhi aghdaba al-jalil hatta halafa, wai waye ya takura ma Allah har yayi rantsuwa, alam yasdiqu, wai ba za su iya gaskata shi ba, fi qaulihi, a maganar shi da ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, bai isa su gaskata Allah ba, hatta alajjuhu ila al-yaman, sai da har suka sa ya rantse. Fa qala ha thalatha, mutumin nan ya maimaita wannan maganar su uku. Wa kharajtu biha nafsahu. Wa qala Yazid ibn Marsad inna rajulan ja'a, wani babban tabi'i da ake ce mai Yazid dan Marsad ya ce wani mutum ya ji yunwa, bi makanin laysa fihi shay, a wurin da babu kowa kuma babu komai. Fa qala, ya ce Allahumma rizquka alladhi wa'adtani fa'atini bihi. Allah, arzikin nan naka da kai alkawari kace zaka zo mana da shi a cikin Alqur'ani, ka zo min da shi a nan, Allah ina nema. Fashabi'a wa rawiya, mutumin nan nan take ji koshi, ya ji ya gyatse daga abin sha, min gairi ta'amin wala sharabin, ba tare da abin sha ba, ba tare da abinci ba. Haka an samu hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mai yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna ahadukum farra min rizqihi latabi'ahu kama yatbi'u al-maut. Da ce ɗayan ku zai gudu akan neman arziki ya je yana neman shi, to haka arzikin nashi ke neman shi sama da yadda ajalinka ke neman ka, saboda ba yadda za a yi karasu sai ka gama cinye arzikinka. A cikin Sunan Ibn Majah an samu daga Hubbatu wa Sauda ibna Khalidan, wannan ƴaƴaye ne na Khalid, kala suka ce dakhalna ala nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, mun shiga wajen annabin Allah, wa huwa yu'aliju shay'an, yana yin aikin gida, yana gyara wani abu. Fa a'annahu alai, sai muka taimaka shi. Fa qala, sai manzon Allah ya ce la tai asa min rizqin, kada ku taba cire tsammani akan arzikin Allah. Duk yadda talauci ya kama ku, kuka ga kuna cikin kuncin rayuwa, cikin babu, to kan ku taba cire tsammani Allah zai arzuta ku. Ma tahzaztat ru'usakum, ko da a ce kanku saboda talauci sumanku tana saisayewa da kanta saboda yunwa da wahala tana zubewa. Fa innal insana taliduhu ummuhu ahmar laysa alayhi qishrun, domin ai dan adam mahaifiyar shi tana haihuwarsa zai fito zindir ne, babu tufafi a jikin shi. Amma thumma razaqahu Allah, sai kaga kafin a ce mene Allah ya azurta shi. Wani lokacin sai kaga arzikin da wannan yaron yake samu jinjirin har ya fi na wanda yake a raye, shine uban kenan. Sai kaga in an haife shi da safe, kafin yamma ta yi, sai kaga Ubangiji ta'ala adadin kayan da ya azurta shi da shi wanda za a sa sun fi yawan kayan da uban yake mallaka. Duka wannan arziki ne da Ubangiji subhanahu wataala. To shi yasa ake cewa duk yadda mutum ya kai ya kawo, buƙatarka tattare ta ba Allah. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da ake neman shi a Misra, ya yi gudun hijira ya tafi birnin Madiyana. Da ya tafi birnin Madiyana, ya sha wahalar tafiya ta cinye tazaran zango a tafiyar shi akan hanya. Ya je yana jin baƙar yunwa ga matsanancin kishi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lokacin da ya shiga birnin garin, ya tadda ummatan minan nasi yasqulu, wasu mutane suna ban ruwan shanu.
Wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan, ya ga wasu ‘yan mata guda biyu sun keɓance kansu a gefe. Annabi Musa ya tambaye su, ma khatubukuma, ya labarin ku yake? Suka ce mu matsala la nasqi hatta yusdira ri'a, ba ma shayar da dabbobinmu sai makiyaya sun gama. Suka ce abin da ya sa ka gan mu mun ba da cikin kiwo, mahaifinmu bai da ɗa namiji ne ‘ya'ya mata, sannan gashi kuma ta hanyar rayuwa yana da shekaru da yawa, wa abuna shehun kabir. Allah ya ce fasaqa lahuma, Annabi Musa ya jawo ruwan ya zuba ya ba su. Ya Allah ya ce summa tawalla ila dhilli, sai ya koma inuwa. A wannan lokacin ba yana cikin matsananciyar buƙata, sai ya daga hannu ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Allah ni fa akan abin da ka saukan mun mai tsananin buƙata ne. Yanzu a wannan lokacin abin da Annabi Musa ya roka shi ne abincin da zai ci. Mun gane? A matsayin shi bai san kowa ba a garin. Yana nan yayi wannan addu'an ya koma gefe, yana jiran ikon Allah. Ba dai ya addu'an ba, yanzu yana saurare ya ga Allah zai tawalla ila dhilli fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Faja'athu ihdahuma, sai ga ɗaya daga cikin ƴaƴa na wancan mutum ko ƴan matan nan, ɗaya daga cikin ta dawo ta sami Annabi Musa, tamshi ala istihya'in, tana magana cike da kunya ko tana tafiya cike da kunya. Tace inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Babana ya ce ka zo zai sakan ya maka aikin da kai mana. Yayi ne a biya shi, amma dai yana cikin buƙata ko sai gashi addu'an ashe haka Allah zai sawwara ta. Ce inna abi yad'u, baba yana kira liyajziyaka ajra ma saqaita lana, zai sakan ya maka ladan ban ruwan da kai mana. Ba yayi ba ne dan a biya shi. Lokacin da Annabi Musa ya tafi wajen wannan bawan Allah, wa qassa alaihim qasasa, ya kwashe labarin shi ya faɗi mishi. Sai ya ce ka yi haƙuri, na jauta min alƙawmin zalimin, ai ka riga ka tsira, tun da ka zo nan za mu baka mafaka. Annabi Musa har dai wannan lokacin me yake da buƙata? Abinci ne. Sai ya ce inni uridu an unki haka ihdabnatayya hatayi ala an ta'jurani samaniya hijaji. Yace to yanzu ni zan aura maka ɗaya daga cikin wannan ƴaƴa nawa guda biyu, zaɓi ɗaya. Kaga daga abinci eh darajar shi ta ƙare, ya samu mai dafa abinci, ko ba haka ba? Bai da taro kuma bai da komai. Sufran Annabi Musa bai da komai a wannan lokaci. Yace zan aura ma, zaɓi ɗaya. Annabi Musa ya zaɓi ɗaya daga cikinsu, aka ɗaura mai aure. Shikenan, kaga maganan a riƙa kwaraka, maganan a ce za a bashi ɗakin ƙofar gida, ɗakin zauri, a riƙa kawo mai abinci, a'a, yanzu mai dafa abincin aka ɗauka aka bashi. To kaga wannan lokacin da ɗayar ta ce to a ɗauke shi aiki mana, ya abatista a jiru inna khaira manista ajartan, kaga nan take ce mai taskiya, ya ce to ka aure ɗaya daga cikinsu. To wannan abin da ake cewa duk lokacin da ka roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala, saurare shi ne, kakkai gaggawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ɗayan ku ana ansa mai bukatun shi malam yasta'jil, muddin bai ma Allah gaggawa ba. Sai annabi ya ce me gaggawa? Shine ka ce da'autu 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 falam yastajib li, na yi addu'a, na yi addu'a, na yi, har yanzu ba an samu ba. Ta iya yiwuwa Ubangiji ta'ala ya ɗebi wani adadi da yake so kai sannan ya karɓa. Idan kai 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 he ka sai ka sare, to baka kai wurin ba, kila kuma kana gab, shikenan. Shi ko wancan kila addu'ar tashi da sinadarin an san suna kusa da juna, kila tare kuka fara, yana yi gab sai aka amsa mishi. Kila aiki kuke nema, kun gama karatu lokaci ɗaya, shi yana yi sai gobe washe gari wata biyu kaza kawai sai ka ga ofar shi ta yi. Kai ba a kai Allah ya kaddara ma sai kai addu'an adadi kaza sannan za ta amsu. To kakka gajiya ka ce na fa tare muka fara, gashi ya samu ni ban samu ba, baka san me ya tanajin da Allah ya maka ba. Akwai wani bawan Allah, sun gama karatu shi da abokin karatun shi shekara ɗaya, sai suka shiga itikafi a irin wannan watan na Ramadan.
Goman ƙarshe da ake tarewa a masallaci a ta ibada ko, sai suka yi ta ibada suna roƙon Allah. Su abin da yasa suka shiga itikafi, Allah ya kawo musu aikin da za su. Suna shiga itikafi, kafin su fita itikafi kwana 10, sai ɗaya daga ciki ƙofar shi ta fito, sai ya samu aiki. Shikenan abubuwa suka fara gyaruwa. Sauran 'yan ɗawainiyoyin ma da aka ci gaba da yi, duk shi ya ci gaba da ɗauka. Wannan sai ya fita masallacin, ya ce haba, shi wallahi ya rasa wannan al'amarin. Sai na ce ka yi haƙuri, kuma Allah ba a mai tilas, lallaban shaki. Al'imam Ibn al-Qayyim ya ce idan kunta bayna sayyidika fa baki kama ya buka sabi. Idan kana gaban shugabanka Allah kenan, ya ce kai kuka irin yadda yaro ƙarami ke kuka da naci. Na ce je ka gwada. Ya haƙura ya koma masallaci. Kafin goman ƙarshen shi ma ta ƙare, he ga ƙofar tashi ta fito. Inda ya samu aikin, albashin ya ninka na wancan su biyar. Wake da ikon? Shi wancan da ya fara samun aikin, he ya ga ina ma shi aka jinkirta ma ya samu daga ƙarshen. Ka gani? Amma lokacin da suke nema ya suke? Akwai gaggawa. Wa kana insanu ajula, dan adam yana da gaggawa a cikin al'amuransa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muddin baka sa gaggawa ba, aw da'awta bi ismin aw qati'ati rahmin, ko baka roki Allah zunubi ba, ko baka roki Allah yanke zumunta ba, Allah zai anshi addu'a. Wannan abu uku suna sa ba za a ansa addu'a mutum ba. Kai gaggawa ciki na ɗaya kenan. Na biyu, da'awta bi ismin, ka roki Allah amma da zunubi. Me ka ce? Abawa, ai wallahi Allah ya ban aiki na samu albashi gwaggwa ba, a'a, ai za a ainihin kece rai, za a shagali. To kila kai kuma shagalin da kake nufi da kece rainin, za a je a sha kayan maye ne, za a saba ma Allah, za a yi wasu abubuwan da Allah bai yarda musu ba. To manzo Allah ya ce Allah ba zai biya bukatun ba, in kuma ya biya to wannan ya gaggauta ne. Na uku, qati'ati rahmi, yanke zumunci. Wani yana da wani a cikin dangi, babban mutum ne, yana da dama, kila bai taimake shi ba, sai ce Allah ka bani dama ni ma in rama abin da wane ya mutu. Allah ba zai baka wannan dama ba, saboda kai kana so ne dan ka mai da fushi, ka lalata zumunci. To qatiyatu rahim Allah ba zai baka ba. Sai ka ga kayi kayi abin gashi kama kama, kawai sai ka ji su wuce. To in ka ga addu'a ta ki amsuwa, duk ka cika rukunan an san addu'a, ka je ka binciki kanka, anya daga cikin waɗannan abubuwa ukun ko ba wani ɗaya daga ciki. Amma idan ba ɗaya daga ciki, to lokaci ne yi saurare, wallahi ko mun daren daɗewa sai ka ga abin da Ubangiji ta'ala zai maka. Saboda shi Allah kullum so yake a roƙe shi. Ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni, ni zan karɓa muku. Alƙawari fa yayi. Allah yana saba alƙawari jama'a? Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Saboda ka roƙi Allah kawai, ban mushi ko zan wallahi sai ka ji kawai ta faɗo. Yadda kike ganin abubuwa sun lalace a ƙasa, abubuwa da yawa ga su nan ma'aikatu sun cika, ka roƙi Allah, shi ke da gurbin. Wallahi sai ka ga ya ƙaddara a ƙirƙiri wani ɓangare a nemo mai kaza irin abin da karanta saboda kawai a kai ka wurin. Al-Imamu Ahmad ɗan Hanbal, mun san waye Imamu Ahmad ɗan Hanbal, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Wani mutum shi abin da yake so duniya kawai ya haɗu da Imamu Ahmad. Mutumin yana sana'anta gurasa ne. Imamu Ahmad ya bar ƙasarsu ya tafi sassanin duniya, sai ya je wannan garin. Da ya je wannan garin ba a san shi ba ne. A lokacin bada duniya tana takama da ilimin Imamu Ahmad, amma saboda kun san duniya lokacin babu irin wannan alwasa'il, abubuwan sadarwa da za su nuna hoton mutum, magana shi da sauransu. Sunan shi ɗin ya tashi, duniya duk ta san shi, amma ganin shi a ida ba Ba a san shi ba. Imam Ahmad da ya je garin, sai aka yi sallah a masallacin, sai za a rufe masallacin, ya yi roƙi mai gadin masallacin, shi ba ko ne da Allah ya ba shi dama ya ɗan yi zango, washe gari sai ya fita. Ce a mu ba mu barin kowa ya kwana ma masallaci, wani ka ce mu kama mana. Imam Ahmad ya naci, ya ce na ce maka ba mu barin kowa ya kwana. Imam Ahmad ya ki fita, mutumin nan ya ja shi har Imam Ahmad ya faɗi, ya je tsallakar da shi hanya tsakanin masallacin akwai hanya ya shagunan mutane, ya ja shi a ƙasa ya wurgar da shi can, ya tunkuɗa shi ya faɗi. Sai ya je gindin shagon wannan mutumin mai yin gurasa, sai ce bawan Allah ka taimake ni, ni ba ne zuwa da safe in ɗan na ɗan yi zango nan sai in wuce. Su to ba komai ba, na gurin nawa yadda yake guri ne da ake guro da ake gurasa, akwai zafi. Ce ba komai. Ya shiga ya ɗan tattara ɗan kayan shi gefe. Sai Imam Ahmad ya ji wannan mutumin bakin shi bai tsinke da ambatan Allah ba. Sai Imam Ahmad ya tambaye shi, wai ba Allah, me kake nema a duniya ne? Ya ce duk abin da na roƙi Allah ya ban, wani abu ne ɗaya ni ta nacin ma Allah har yanzu ina so ya tabbatar mun da shi, shi yasa ka ji na nace ma ambatan Allah. Baki na ka ga shi nan bai kafewa da ambatan shi tun in na fito na buɗe shagon nan har lokacin da za a ce na tashi. Ya ce to kai ko wannan wace buƙata ce? Ya ce a duniya abin da na fi so in haɗu da Ahmad ibn Hanbal. Ya haɗu da wane? Ya ce lallai dama wannan addu'an taka da na ce da kai ma Allah shi yasa na sha wannan wahala na zo ka gani. Shi ne Ahmad ɗan Hanbali. Amma ka duba wahalar da ya ci, wa aka roƙa? Kaga mamadin ku duba daraja Ahmad ɗan Hanbal a duniya, sai ai sila mutumin ya tafi can ko sai Allah ya ɗauko Ahmad ɗan Hanbalin ya kawo wannan saboda ambatan Allah da yake bakin shi. Wallahi idan ka riƙe ambatan Allah ko sai ka ga sanadiyarka, wallahi tallahi Allah ya sa mutane da yawa, rukuni da yawa ya ba su aiki dan kai kaɗai, dan kai kaɗai. Ai Allah yana kishin mai ambatan shi, wallahi yana kishin shi. To abin da ya faru kenan. To wannan yana daga cikin abin da ake so mu ɗabi'antu da shi jama'a. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi addu'a ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sai gashi ɗayar ta dawo daga sanadiyan haka, sai ya kasance Ubangiji ta'ala ya kaddara aure a tsakaninsu, bai da taro bai da sisi. Yace inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hatayn ala an ta'jurani. Wannan shine auren da ake yi bila bi ajalin, watan ajali. In aka zo daura aure ai ana cewa naqadan aw ajalan ko, wannan shine ajalan, ala an ta'jurani thamaniya hijajin, ka je kai min kiwo na shekara 8. Yace fa in atmamta ashran fa min indika, in ma ka cika min kiwon ya kai shekara 10 babu laifi, in ji shi sirkin Annabi Musa kenan. To Annabi Musa kuma malaman tafsiri suka ce da yake kalimi ne, babban mutum ne, to he ya cika shekara 10 saboda ya masirikin shi karamci, ya girmama shi, ya mai kiwon shekara 10 aka wanke aka bashi. Jama'a mun gani? To yanzu kai za ka iya kiwon shekara 10 a wanke aka ba kiwo ba. Misali a ce an ɗauke ka aikin gwamnati a yau a mafi ƙarancin albashi, sai a ce to mafi ƙarancin albashin nan za a anshi na shekara 10 sai a baka ya. Me za ka ce ka yanzu? Ya yi yawa ko ba haka ba ne? Bai yi ba. Ga annabi bai cikin annaban Allah bai da kuɗi kuma yana da buƙata, aka wanke ya aka bashi ya kiwon shekara 10, ya halasta. Kuma ana yin irin wannan a aure, ba dole ya kuɗi ba, wani abu mai kima a ce shi ne sadakin yan, ya halasta. A ina hadisin Sa'ad ibn Sa'ad Sa'idi, wata mata da ta zo fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce wa habtu nafsi ilai, annabi na baka kyautan kai na ka aure ni. Manzon sallam da yake likitan duniya ne, da ya daga kai ya kalle ta, to bai kyasa ba. Amma da manzon sallam ya buɗe baki ya ce kai baki mun ba, ban rola da ke ba, ba wanda zai aure ta cikin sahabbai. Annabi da ya kalla ya kalla sai ya ga kan Sai ya sadda kai kasa ya shiru. To wannan shirin da ya yi shine karatu. Sai sahabbai suka gane baƙaƙen da wasu suka, sai suka fassara karatu. Sai ɗaya daga ciki ya ce in lam taku biha hajatun fazawwijniha. To manzon Allah, in baka da buƙata ba ce ma ba, ni ina so. Yana faɗin haka, manzon sallam ya ce kawo sadaki. Ba auren sadaka. Da ana auren sadaka tun zamanin annabi ya samu asali. Annabi ya ce kawo sadaki. Ya ce wallahi ma indi shay, ban mallakan komai a duniya. Annabi ya ce ai ba aure kuma haka. Ce je ka ka zagaye dangi ka samu ɗan abin da za a zo a bata sadaki. Ya ce maza sallan ga wani mayafi nan in bata mana. Ya ce in ta ɗaura me za ka ɗaura? Ya ce kuma haka ne ba kuma saura shi ke nan. Ya ai ka san su samari suna son aure gidan su shi wani. Shi kenan mutumin nan ba komai. Annabi ya ce je ka bi dangi. Ya bi dangi ya dawo bai samu komai ba. Ya dawo, maza sallan ya ce ka zo ka kawo mana walau khataman min hadid, zoben bakin ƙarfe. Ya buga babu. Manzo Allah ya ce to me ka haddace na Qur'ani? Eh, gyara sama. Eh, ai aran ma ne. Ya ji an dawo fagen su. To yanzu za a yi ciniki da farashi yadda ya kamata. Ya ce hafiztu Baqara wa Ali Imran, na haddace Baqara da suratu Ali Imran. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa qara'aha 20 aya. To je ka karantar da ita aya 20, ita ce sadakinta. Kama mata ka tafi gida. Jama'a mun gano wannan? To aure ana sadaki, ana wali, ana kaza, ana kaza, har lehe ma ai ana yi ko? Ana an san gaisuwan uwa da uba ma, ko ba haka ba ne? A ai sun yi tarbiyya, ko ba haka ba? Eh, ana an san wannan ma ko? Ana an san wasu ma ko? Allah ya sa mu dace. Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa rabbis sama'i, na rantse muku da ubangijin sammai, watan aqsama Allah ta'ala bi nafsi, Allah ya rantse da kanshi kenan, mun gane ko? Kuma malaman tafsiri suka ce a inda Allah ya rantse da kanshi, Allah bai rantsuwa akan ƙaramin abu. Ubangiji ta'ala yana rantsuwa ne akan babban abu. Duk abin da Allah ya rantse akan shi babban ne. A wani wurin Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Abin da ya shafi hukunci tsakanin mutane, Allah ya da ya rushe imanin kowa, ya ce ba wani mai imani. Fala wa rabbika, Allah ya ce a'a, na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, ba sa imani sai sun hukuntar da kai akan abin da ya shiga tsakaninsu. Ana rigima tsakanin wani da wani, tsakanin wance da wani, kaza da kaza. To manzon Allah shine mai hukunci, hukunci da nassin Alqur'ani, maganar Allah, ko hukunci da sunnarsa. Da ma mun gane Ubangiji subhanahu wataala a wani ne ce fala wa rabbika, watan fali rabbika lanas'alannahum ajma'in, na rantse da Ubangijinka wallahi sai mun tambaye su dukkaninsu. Mun gane? To shine wannan rantsuwan. Malam ya ce fa rabbis sama'i wal ardi, ay annahu ma tu'aduna bihi la haqqun. Allah ya rantse da shi kan shi a matsayin ubangijin sammai, ubangijin kasai. Ubangiji ta'ala ya ce annahu, a wata ruwayin innahu, lallai la haqqun, abin da ake faɗi muku ɗin nan na alƙawari, la haqqun, wallahi gaskiya ne. Mithla ma annakum tantiqun, irin yadda kuke yin rantsuwa ko irin yadda kuke magana. Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara mai yadda, cikin sahabban annabi, aka ce idan yayi magana da mutum sai ya ce hadha kalamun la haqqun mithla ma annaka tantiqu. Wannan maganar da na faɗi ma gaskiya ne, kamar yadda baka ta ba yadda kake magana, to haka abin yake. Yanzu akwai wanda yake musu maganar da yake yi take fitowa daga bakin shi ba shi ke yi ba, yana musun haka? To yanda baka musun haka, haka Allah yake faɗi maka arzikin nan. Yadda baka musun maganar ka, haka arzikin nan Allah zai azurta ka shi. Kar ka sake kai musun shi. Shi yasa aka samu ɗaya daga cikin malaman musulunci a cikin Rawdatul Uqala ya rera wata waƙa, ya ce law kana fi sakhratin fil bahri rasiyatin Samman mulamlamatin malsan nawahiha rizqun li nafsin baraha Allah lan tabaqat hatta tuaddi ilaiha kulli ma fiha aw kana bayna tibaqi sab'i maslakaha lasahhala Allah fi marqa maraqiha hatta tanala alladhi fi lawhi al-hubd laha in lam tanulhu wa illa sawfa ya'tiha. Yake cewa law kana fi sakhrati fil bahri rasiya, idan arzikinka yana tsakiyar dutse wanda dutsen sahara ne, irin falan dutsen nan, dutsen fa samman kurman dutse mulamlamatin wanda kila in an hau zanzarowa ake yi ba a iya makalewa, amma akwai arzikinka a ciki, malsan nawahiha wanda ya dai a sa wani abu mai makalkalewa a hauta, rizqun li nafsin, amma akwai arziki na wata rai, baraha Allahu lambaqat, wallahi sai an yi sanadiyyar da wannan dutsen ta tsage ta fashe, arzikin ya fito wannan ran ta ɗauka. Bayan da za a yi wannan arzikin ya ƙi zuwa wajen wannan ran ba zai yi ba. Ya ce hatta tu'addi ilaiha kulli ma fiha, kaf duk wani arziki da zai fito a jikin dutsen wallahi zai fito gaba ɗaya, ba za a rage komai ba. Ya ce aukana baina tibaqi sab'i maslakaha, ko a ce inda zaka je ka ɗauko arzikin naka tsakanin kerkeci ne da zakuna, a tsakiyar garken su nan ne arzikinka yake. La sahhala Allahu fil marqa maraqiha, wallahi sai Allah ya hora hanyar da za a shiga a ɗauko lami lafiya a fito, hatta tanala alladhi fi lawhil khuld laha, har abin da Allah ya rubuta maran na arzikinta a lauhil mahfuzi sai ya tabbata a gare ta. Ya lam tanalhu, idan ba ita ce ta nemo arzikin ba, to lalle saufa ya atiha, he arzikin da kanshi ya taso ya zo wurinta. Wai Bahaushe ce rabon kwaɗo bai hawa sama, ko ya hau zai sauko. Wani mutum, mutumin Katsina ne, wata rana ana hira da shi a wasu hira, aka ce me za ka iya tunawa na al'amuran ban mamaki a rayuwarka? Ya ce wani abu ɗaya ne ranka. Ya ce wata rana yana zaune a gida, kawai he ya ji shi Ingila ke so ya tafi, irin manyan mutanen nan, ya ɗauko fasfot ɗin shi da komai da komai, aka je aka gama komai ya tafi. Kawai a ran shi ya ji yana so ya tafi, ba dan akwai wani makasudi da zai ji ya yi ba, ya tafi. Ya ce yana zuwa ya sauka iyakon, ya tafi gidan shi na can, ya je ya kwanta ya ɗan huta, ya fito ya shiga restaurant ya ci abinci, aka samu mai shinkafa, yana cikin ci sai ya ɗan shaƙe ya ƙware, he ɗaya ta shige mai cikin kafan hanci. Kun san ana samun haka ko? Yayi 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 ta fita, take fita. Ya tafi aka duba shi a inda za a duba shi, ɗan inda ake dubawa, haba duk aka gama duk abin da za a yi ta fita. Ya ce kawai ya ji bari kawai ya dawo gida kuma. Ya ƙara kaɗo jiki, hawa jirgi ya dawo gida. He da ya dawo gida washe gari, an sa mai kujera a can bayan gida inda 'yan shuke-shuke suke da sauransu. Ya ce yana zaune yana karanta jarida, sai ya ji wannan shinkafan ga kaki ya zo mai, ya ɗan haka ya ja kaki ya tofar. Sai ga kawai ba ma kaki ba ne, ashe shinkafan nan ne wannan ƙwaya ɗayan ta fito. Yana tofar da ita kawai, he ga wani kadangare ya sufa, ba ta faɗi ƙasa ba, he a bakin kadangare ya cafke ta tafi. Ya ce wannan abu ba zai taɓa manta shi a duniya. Kaga ba yanzu Allah ya aika shi ya je ya ciwo shinkafar da ya kawo mana sadaka a Ingila, gari ya Ingila ma, ƙwayar shinkafa ɗaya ba wanda zai ci ta duniya ya wannan kadangaren, sai ga shi ya ci. Wallahi sha'anin Allah yana da ban mamaki jama'a. To shi yasa idan Allah ya shirya abu kawai ka ban mai ikonsa, ka ban masa ikon shi jama'a. Wannan yana daga ciki. To shine malam ke cewa in dai abin da aka rubuta a lauhin mahfuz ne, wallahi tallahi ba yadda zai yiwu sai ya haɗu da ita. Ya haɗa da wata aya da Luqmanul Hikima yake ma ɗan shi tarbiyya, ya ce ya bunayya in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fis samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah.
Yace ya kai ɗana, in taku mithqala zarra, idan akwai wani abu bai wuce ƙwayar zarra ba, amma tana can fi sakhratin, akan tsororuwan dutse can sama, aw fi sama, aw fi samawati aw fil ardi, ko tana can sama ne ma sararin samaniya, aw fil ardi, ko tana cikin duhun ƙasa, in dai yayi rabon ka ne, ya tibi Allah, Allah zai zo maka da ita. Kaga nan Luqman Hakim yana maɗan shi tarbiyya ne, yana nuna mai rabanka da kake gani, to in dai wannan abin naka ne sai Allah ya zo maka da shi. To shi irin wannan tarbiyyar ne manzon Allah ya yi ma Abdullahi dan Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi dan Abbas, ya ce ya gulam ihfazillah, yaro ka kiyaye Allah, ya hafazuka, Allah zai kiyaye ka. Yace ya gulam ihfazillah, ya kai yaro ka kiyaye Allah, tajidu tujahak, zaka same shi a gabanka. Wa alam anna al umma, ka sani a ce mutane na garinku, na ƙasarku, ƙaramar hukumanku, lawijtama'u, da za su haɗu, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan kai kadai suke so su amfanar da kai, su baka wani abin amfani, lam yanfa'u, ba su isa su amfane ka ba, illa ma katabahu Allahu alai, sai abin da Allah ya rubuta naka ne. Wala wijtama'u, da ce kuma za su ƙara haɗuwa su taru, ala an yadurruka bi shay'in, akan su cutar da kai, su kware maka baya, su nuna sai sun cutar da kai, lan yadurru, faufau ba za su iya cutar da kai ba, illa ma katabahu Allahu laka, eh abin da Allah ya rubuta shi a kanka, domin rubatil aqlam, takaddun da aka yi rubutun kaddaran a kanka sun bushe, watan alƙalman da aka yi rubutun kaddaran an gama rubutun an ɗaga su, wajaffatu su, takaddun sun riga sun bushe. Wannan ita ke kaddarar da ke ninka. Shi yasa wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allah rizquha, ba wata dabba a ban kasa face arzikinta daga Allah yake zuwa jama'a. Shi yasa kaga shedan da yake faɗin zai kange mana ko ina, to bai faɗi zai kange tsakaninmu da Ubangijinmu ba. Ba ya ce la ya'tiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Yace zai tara dama, zai tara hagu, zai tara gaba, zai tara baya, amma bai ce zai tara sama, saboda ikon Allah ne a sama, ya fi ƙarfin shi. Jama'a mun gane? To shi yasa manzo sallallahu alaihi yake cewa a lokacin da aka hada halittar dan adam, a wannan lokacin ne Ubangiji ta'ala zai umarci mala'ikan ya ce rubuta arba'a kalimat, kalmomi guda huɗu. Me ake fara rubutawa? Arziki. Arzikinka yakan rigayi, watan yakan rigaye ka zuwa duniya ba arzikin da za ka ci. Shi yasa za ga ɗan adam yana cikin cikin mahaifiyarsa, yana nan kafin ya zo, ya Ubangiji ta'ala ya tanadan mai abinci. Ana haihuwan shi, ana bashi, ya kaga ya kama kamar ya sani, ya ta ƙoƙo. To ana nan kuma ana nan yana tsotson nono, yana tsotson nono, sai Allah ya ƙara buɗa mai wata ƙofa sai ya fara cin abinci. Ko ba haka ba? Ya fara shan ruwa kila, ya fara cin abinci, ƙofofin suna ƙara buɗuwa, ƙofofin suna ƙara buɗuwa, haka